Wasallam yake kanta. Wadaratil ma'arikatu, yaƙi ya ci gaba da gudana. Wa kana al-Abbas ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Abbas dan Abdul Muttalib yana tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifin Abdullahi dan Abbas. Akhidan bi hakamati baghalati, yana riƙe da linzamin dabbar da manzan Allah ke kanta, sunanta addaldalu, sunanta dabbar kenan. Wa huwa alaiha, manzan Allah yana kanta. Wa kana al-Abbas jasiman, al-Abbas mutum ne mai jiki, shine jasim, shadidu saut, mai ƙaƙƙarfan sauti. Ka san wani in yi magana zaka ji mai ta tafi da nisa. Faƙala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: ya Abbasu, ya kai Abbas, usrukh, an gane, ka yi me, ka yi gaza, ka yi kira, ka yi yekuwa, ka ce: ya ma'ashar al'ansar, ya ku mutanen Madina, ya ashabar shajara, ya ku wanda suka yi bai'atu Ridwan. An gane? Nan take ko sai ya kira da ƙarfi ya ce: ya ku taron me, taron mutanen Madina, domin galibin wanda suke tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin mutanen Makka ne, Abubakar, Umar, an gane, Fadlu, Usama dan Zaid da sauransu. Sai ya ce: ya ku taron mutanen Madina, ya ku wanda suka yi mubaya'a a ƙarƙashin bishiya, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Fa fa'ala, nan take ko sai ya kira da ƙarfi al-Abbas, fa ajabuhu. Bayan fada da sun gudu, da ya kira da ƙarfi sai suka amsa: labbaika labbaika, suka ce amsawarka amsawarka. Hatta innar rajula, sai ga shi kai har ta kai ga zaka ga mutum yuridu an yathniya ba'irahu fala yaqdir, yana son ya karkato da raƙuminsa don ya juyo ya dawo inda manzon Allah ya sa a kira su, amma sai ya kasa. Fa ya akhudha silahahu, kawai sai ya ɗauki makaminsa, thumma yanzilu anhu, ya sauko daga kan raƙumin, an gane ko, wa ya ummu saut, an gane, kawai ya wato ya tunkari inda sauti ke fitowa, ma'ana ya tunkari inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da kuma al-Abbas. Fajitama'a ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mi'atu rajulin, nan take sai ga mutum 100 sun dawo bayan da an me an gudu, sai ga mutum 100 sun dawo sun tattaru wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fastaqbala bihimul qaum, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tunkari abokanan adawa da wa'annan mutane 100, wa qatalahum, ya rinka yaƙar su, wa huwa yaqulu, yana cewa: ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Ce ni ne fa annabin, ba wai da ƙarya ba, ni ne dan Abdul Muttalib. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ma kansa kirari, yace: ana nabiyyu la kadhib, ni ne annabin ba da ƙarya ba, ana ibn Abdul Muttalib, ni ne fa dan Abdul Muttalib. Ku je ku karanta tarihi, kun taɓa jin cewa mu matsorata ne? Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya ce da su haka, domin dama wani abu da ya kamata mu sani, duk wa'inda ake faɗa cikin gwarazan sahabbai fa ba wanda ya kai manzon Allah gwazantaka, a babu. Shi yasa ba za a taɓa zuwa yaƙi wa manzon Allah ya gudu. Kaga yanzu duk sun gudu, amma shi ya gudu ina? Haka a yaƙin Uhudu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi huwa ashja'un nas, ya fi kowa gwarzantaka. Da haka mutum 100 kawai ya samu ya tunkare su, ya zama shine jagora, yana yaƙar wa'innan mutanen, yana cewa: ana a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Yace: al'ana hamiyal wadisu. Larabawa ko malamai suka ce Larabawa ba su taɓa jin wannan kalmar ba sai a ranar, ba a ma taɓa jin ta ba. Yace: al'ana hamiyal watis, yanzu ne yaƙi ya rincaɓe, yanzu ne za a yi ta ko mu ko ku, in ji manzan Allah. Waƙatatalan nasu ƙitalan shadidan, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai.
Suka yaƙi mutanen nan yaƙi mai tsanani. An gane? Sahabbai suka yaƙi mai tsanani. Wa qala sallallahu alaihi wasallama li bagalatihi daldal. Manzo Allah ya ce da taguwarsa, dabbar hawansa wadda ake cewa daldal, albidi, albidi daldal, ai albidi ya daldalu, ce kwanta ya ke daldalu. Ai mutane suna sama dabbobi suna ko? Ka ji an ce ɗan hilinge ko dokin iska. An gane? Dama dabbobi ana saka musu suna. Ya ce to ya ke dabbar da nake kanta mai suna daddal, wato albidi, kwanta ƙasa. Fa wada'at batnaha ala al-ardi, kawai sai ta kwanta, ta ɗora cikinta akan ƙasa. Wa akhadha hafnatan min turab, sai manzon Allah ya jumki ƙasa da hannunsa ya ɗe, tunda yana kan dabba ne kuma cikin yaƙi ake, kaga ba zai ce ya sauko ba, kawai sai aka bata mai umarni sallallahu alaihi wasallam. Wani aiki sai manya. Dabba ma ta san waye akanta, dabba ma ta san waye akanta. Shi yasa ya wata na annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan dutse, sai dutsen yayi motsi, sai manzon Allah ya ce ya kai dutse, wato ka tabbata, kar ka ƙara motsi, ka san suwa ke kanka, annabi ne da siddiqi da shahidi, da manzon Allah da Abubakar da Umar. Kawai sai dutse ya kam, a bai ƙara motsawa, bai ƙara motsawa. Ka karanta littafin mu'ujiza na annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ga mu'ujizodi sama da guda 1000. To kawai sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya jumki ƙasa da hannunsa, hafnatan min turab, farama biha fi wajhil mushriki, sai ya watsa wa fuskar mushrikan nan. To da ya watsa musu fa, kaga dai jumka ɗaya ce ko? To amma za ta je ta shiga idon kowa, idon kowa za ta shiga. Ai shine irin fadar Allah, wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Kai ba kai ne kai jifar ba, Allah shine ya jifar, kai dai kawai ka watsa ne. Amma a ce a ɗauki wannan ƙasar ta shiga idan dubun dubatar mutane, a kai ka san wannan bayan mutum ba ne. An gane ko? To daga nan ne fa wato fakanatul hazima, sai aka yi galaba a kansu. Da wa'innan mutane guda 100 da manzon Allah ya samu wanda suka dawo, da kuma wannan ƙasa da ya ya jimƙa ya watsa, sai aka ci gaba da abin nan. Fama raja'an nasu mimman farru ba'idan, wa'inda suka gudu suka yi nisa daga cikin mutane ba su kai ga gama dawowa gaba ɗaya ba, illa wal asara fil hibali inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga ribataccin yaƙi suna ɗaɗɗaure a cikin igiyoyi a wajen manzan Allah. Ma'ana kafin wayanda suka yi nisa. Wa an shadat imra'atun muslimatun qa'ilatun, nan ne aka samu wata mata musulma ta rera wasu baitoci tana cewa galabat khailullahi khailallati wa khailuhu ahaqqu bithabati. Tace rundunar Allah, wato sojojin Allah sun yi nasara akan rundunar Lata, gunki ne ko? Afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra. Tace dama wa khailuhu, mayaƙan Allah, rundunar Allah, a haqqu bithabati, ita tafi cancanta ta samu tabbatuwa da nasara. To a ƙarshe, abu na ƙarshe, walamman huzimat Hauzan qutila min thaqifin wa bani malikin 70 rajulan. Yayin da aka ci galaba akan mutanen Hauzan, sai ga.